أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ɗauka ne suka ce a yi shi a kaka, ba an tashi ba ne. To, almabahasul awwal, at-ta'inuna fil jami'i sahihi wa ahdafuhum, wanda suke suka akan littafin Bukhari da kuma manufofinsu. Al-matlab al-awwal, at-ta'inuna fil jami'i sahih. Malam ya ce qabla al-hadisi, gabanin mu tattauna anil mu'asirin alladhi, ko qabla al-hadisi, gabanin wannan zamanin, anil mu'asirina, gabanin wannan zamanin, kafin mu tattauna akan yan wannan zamanin, alladhina ta'anu, wa'inda suka yi suka, fil jami'i sahih, a cikin littafin al-Imam al-Bukhari, labudda min al-isharati ila man sabaqahu, dole mai ishara zuwa ga waɗanda suka gabace su, bi ta'ani, a wajen suka, fi sunnati, a cikin suna, min al-mutaqaddimin, waɗanda suka gabata. Faqad kanu al-marja'iyyatul ula, sun kasance su ne marja'i na farko, makoma ta farko, lil mutaakhirina wal mu'asirina, ga waɗanda suka zo na ƙarshen da kuma waɗanda suke na wannan zamanin. Wa aktharul firaq wat tawa'if al mu'asira, mafi yawancin firak, ƙungiyoyi da ɓangarori na wa'in zamanin, taltaƙi fil usul, to tana haɗuwa da na farkon a usul wal aqaid, da kuma aqidu, ma al firaq al munharifa al qadima, tare da ƙungiyoyi karkatattu wa'inda suke da daddun. Wa min ashhar al firaq al ta'ina fi sunna, daga cikin mafi shaharar ƙungiyoyin da suke sukar annabi, suka sunnar annabi, kadiman ada ma yali. Awalan al-khawarij, khawarij wa hum al-firqa al-muntasiba lil islam, ita jama'a ce wacce take jingina kanta zuwa ga addinin musulunci, bal ma hasali take ganin ita ce layin gaba akan addini. Da yawa daga cikin matasa yanzu ba sa bambanci tsakanin alfi'atul bagiya da alfi'atul mari'a. Haka an samu wasu masu wasu tunani, idan ɓanna na faruwa a cikin ƙasa, duk malamin da zai yi magana ya ce ɓanna kaza na faruwa ba daidai ba ne, a mumbari a gyara, ko da da harshe na nasiha zai yi shi, ko da shugaban ya kulle ƙofa ya ƙi saurara kuwa, sai kada sun ce masa ai khawaris ne. Wannan manhajin da ya ɗauka manhaji ne nawa? Na khawarij. Ba su san me khawarij ba. Su khawarij su idan akwai shugaba musulmi sai sun kaffara shi, sannan su kaffara mujtama a ɗan gabaki ɗaya, su koma gefe, su kaɗai ne musulmi. Su ne khawarij. Da haka wanda suke da ƙudurin daga shugaban har wanda ake shugabanta kowa kafiri ne, su kaɗai ne musulmi, wannan su ne khawarij. Da haka an samu wani ba wai magana akan mumbari ma, a'a, ya ɗauki makami ma yana faɗa da gwamnati, idan yana da tawili ne ko akwai wani abu da yake nema a gudun gwamnati ya kamata ta mai ba ta mai ba, to wannan sunansa albagi, ba sunansa kariji ba. Shi yasa ɗan tawaye ake ce masa. Wannan yasa ko ga ɓangaren suna na Aisha da Talha da waye duk aka saka cikin alfi'atul me bagiya. To wannan shine. Da haka walahum itiqadatun, suna da aqidu kasiratun masu yawa, batila, na banna. Wa yu'adduna, ana ƙirga su, min awa'il ta'ini, na farkon waɗanda suka fara suka fi sunnatin nabawiyya, akan sunnar annabi. Fa imamuhum, shugaban su, zalikar rajul, wancan mutumin, alladhi tara da alin nabi sallallahu alaihi wasallama fi taqsimihi, wanda ya bijiro da annabi, ya fito na fito da shi sanda ya raba abu. Fa qala, ya ce wallahi inna hadhihi alqisma, wannan raban da aka yi, ma udila fiha, ba adalci ba, wa ma urida biha wajhullah, ba an nufi Allah da ita ba. Mun san riga mun san wannan kissar ko. To za ku ga makiya kullum suka tashi zagin mu sai wai mu ne ma khawarij. Ina ganin banda lahadin da ta wuce na yi program a shafin Sarki Zaki akan matsalar abubuwan da suke faruwa a Najeriya. To sai na ɗauko maganan cewa wanda ya fara cewa karatun boko da aikin gwamnati a Najeriya, idan ka cire Mai Tatsine, kafin Muhammadu Yusuf ya wannan da'awa, duk wanda ke Najeriya ya san Zakzaki ne wannan da'awa. To sai ya zama to mafi yawancin mutanen da ke ƙasashen waje wanda suke magana da Hausa ba su san wannan kadiyar ba, sai da na ɗauko ta ina tattaunawa.
Cewa Muhammad Yusuf ba shi ya fara wannan da ba, Zakzaki shi ya fara wannan da'awar cewa karatun boko da aikin gwamnati haram ne. Wasu sun shigo suna ƙoƙarin su ba abin kariya. To daga ƙarshe wani ya bugo wai har da ban haƙuri cewa in yi haƙuri. Wallahi ‘yan Boko Haram ɗin nan fa ba yadda za a yi, dole mu haƙura kai mu karɓe su, ‘yan izala ne. Yana ce to kaga matsalar ku kuna da rashin adalci. Na ce yanzu mutanen nan ba su taɓa kiran kansu ‘yan izala ba, ko kaji suna kiran kansu? Na ce amma ga ‘yan haƙiƙa suna kiran kansu ‘yan ɗariƙa, amma ku kun ƙi karɓar su, amma mu ba su kiran kansu ‘yan izala kuma ku ce mu karɓe su. Kaga tilka irin kismatun diza. Ka gani? Bar ma wajen su sun fi tashdidi a kanmu fiye da su. Ka gani? Na ce to kaga wa'annan suna kiremin sun ce su ‘yan ɗariƙa ne, kun ce ba sa cikin ku. Su kuma su ce su ‘yan izala ba ne, amma kuka ce suna cikin mu. Wa ai duk daga makarantar mu suka fita. Na ce to shikenan, idan wannan formula taka muka ɗauke ta yanzu kenan, kaga mafi yawancin ahlus sunna su waye malaman su? Ba ‘yan ɗariƙa ba? Na ce to natijar da za mu fitar yanzu, kaga ɗariƙa ta haifar da izala, izala ta haifar da Boko Haram. Ba shi kenan ba? Shi kenan ai. In dai wannan ne, saboda haka mutum ya yi karatu wajen ka daga baya shi ya koma wani abu, kai kana wani abu, bayan da za a raba maka shi, ko kuwa? In kuma ka ce a in haka ne, to kaga har yanzu duk jafa'in da yan izala suka janyo dole a za a jingina ma yan ɗariƙa, dan mafi yawanci sun yi karatu a hannunsu, ko kuwa? To wal khawarij, su khawarij yusqituna adalata Ali, suna kayar da adalar Sayyidina Ali, walladina sharaku, da waɗanda suka yi musharaka fi waqa'atayil Jamal wa Siffin, a yaƙin Jamal da Siffin, wa aidan alhakamain, hakanan waɗanda suka yi hukunci ɓangarori guda biyu. Wa kullu man radiya bi tahkimihima, ga duk wanda ya yarda da hukuncin da suka yi. Wa yasifunahum, suna siffanta su bil kufr wal fisq, da cewa kafire ne, fasikai ne. Walihada, saboda wannan ne raddu a hadisa, suka yi raddin hadisan jamhurin sahaba ba al fitna. Tun daga bayan da aka yi yaƙi, duk mafi yawancin sahabbai suka ce ba su yarda da hadisansu ba. Khawarij, daga na aka fara samun fitina. Khawarij to yana daga cikin zalunci mafi girma. Waɗannan mutanen kullum jingina khawarij da suke zuwa ga ahlus sunna, ba wanda suke yaƙan su a matsayin aƙida, mafi yawancin suna yaƙan su ne a matsayin siyasa. Amma mu muna yaƙar su ne a matsayin cewa wannan aƙidar mu ne, yaƙar su kuma bauta ma Allah muke da shi, ko kuwa? Wannan shine. To wannan su ne khawarij. Kuma kowa ya san fitinar da ta faffaru da yadda suka zo suka kashe Sayyidina Ali. Kuma Abdurrahman bin Muljam ya yi kirari, ya yi waƙe-waƙe, yana ganin ya wani jihadi a duniya wanda ba a taɓa gani ba, saboda ya kashe Sayyidina Ali. Mitin suka yi, suka ce ba yadda za a yi duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku: sai an kashe Amr bin al-As, sai an kashe Sayyidina Muawiya, sai an kashe Sayyidina Ali. Kuma duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne khawarij. Da haka tun daga wannan lokacin da haka dan hadisan da suke da alaka da ceto da azabar kabari da waye, khawarij suka yi inkarin su, suka ce ba su yadda ba. To sannan saniyan na biyu, al-mu'tazila, wa hiya al-firqatu al-mashhura, ita ce firqa wacce take sananniya, a al-ma'rufa, wacce ta shahara, wacce take sananniya bi ara'iha ash-shazza, da ra'ayinta wanda yake ya fita daban ma da mutane, al-mukhalifa, wacce take saba li manhaj ahli sunnati wal jama'a, ga manhajin ahli sunna. Wa qad ta'ana ashabu hadhihi al-firqa fi jumlatin min ashabi min as-sahaba. Wa qad ta'ana, haqiqa sun yi suka ashabu hadhihi al-firqa, ma abuta wannan firqa din, fi jumlatin min as-sahaba, da yawa daga cikin sahabban annabi. Wa raddu adadan kabiran, suka yi raddin adadi mai yawa min al-ahadisi, na hadisai, bi hujjati mukhalafati halil aqal, da hujjar cewa wai waɗannan hadisan sun saba ma hankali. Shi wannan shi ma ba yana daga ciki ba, cewa wai za a azaba a kabari, wai ya saba ma hankali. Sai a ce to yanzu an ce za a azaba a kabari, wanda ba a rufe shi ba ya tafi kogi, kifi wannan ya ja nan, wannan ya ja nan, ko kada ko aka yi gobara ya babbaki, ai shi ba sa shi a kabarin ba, ya za a yi mai azaba?
Kaga wannan hujjar banza ce. Shi Allah da ya ce summa amatahu, sannan ya kashe ɗan adam ya sa a yi masa kabari. Bayan ya ce summa amatahu, bayan ya kashe shi, fa aqbarahu, sai kawo fa'ut ta'qib, ta yadda nan take kana mutuwa ba a jiran a bata lokaci a yi maka kabari a je a rufe ka. Suna nufin cewa kabari sai an tona mutum ne an saka shi a ciki dole sai ya zama kabari, ko duk rayuwar da za ta biyo ta ɗan adam bayan mutuwa ana ce mata kabari? Duk rayuwar da za ta biyo. Allah ya kira kabari ne saboda kaso 100 na mutane 90 da wani abu suna samun damar abin ne su. Ba shi ke nuna cewa ba kuma dan an samu wasu 'yan kaɗan sun fita daga ƙa'idar shiga kabarin sai zamanto akwai ƙa'ida da malamai suke amfani ita ta alistisna la yubtilil ƙa'ida. Dan an kawo wata ƙa'ida, an kawo istisna'i, an cire kaza da kaza a ciki, bai bata ƙa'idar da aka kawo. In ba haka ba ku yanzu da Allah ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, mun halicci dan adam cikin mafi kyawun sifa, sai ka ga wani sai a hankali, sai ka ce to maganar nan ta Allah da ya kamata a sake duba ta ba, ko kuwa yanzu ba akwai wanda zai yin haka ba? Ga dai Qur'ani ya ce laqad khalaqanal insana fi, mun halicci dan adam cikin mafi kyawun me, kuma a nan wajen akwai wacce wata ku kuɗi za a baka a ce ka aure ta ba za ka yi ba, ba haka ba ne? To wani daga nan zai ce to wannan dai magana dai ya dai kamata kan malamai su ƙara bincike wallahi. To da cewa kama raddu a hadisa ukura, kamar yadda suka yi raddin wasu hadisan na daban kasira masu yawa, to khalifu aqaidahum al-batila, wata saba aqidun su na banna, allati ya'taqiduna, wacce suke kudirce ta. Wa min zalika, yana daga cikin wannan ahadisu shafa'a, hadisan ceto, wa hadisu sifat, da duk wani hadisi yake da alaka da sifan Allah subhanahu wa ta'ala suka ce ba su yadda da shi ba. Sannan wa hadisu ru'yatillahi fil akhirah, da hadisin ganin Allah a lahira suka ce ba su yadda ba. Wa hadisu azabil qabr, da hadisan azabar kabari, wa ghairiha, da waninta. Shi yasa za ku ga shi'a su ma suke da aƙida na cewa ba su yadda ana ganin Allah a lahira ba. Yadda mu'tazila wannan ita ce aƙidar su, su ma 'yan shi'a wannan ita cewa, kuma sun ce ma duk wanda ya ce za a ga Allah a lahira kahiri na. Haka suka faɗa, yana nan cikin littafin aqaidul imamiyya. In ka yadda za a ganin Allah a lahira, mu kuma mun yadda za a gan shi. Yawwa, da haka aƙida uku ce yanzu a duniya akan Allah. Akwai aƙidar ana ganin Allah duniya da lahira, ita ce ta sufaye. Yawwa. Akwai aƙidar ba a ganin Allah duniya da lahira, ita ce ta mu'tazila da shi'a. Akwai kuma aƙidar ana ganin Allah a lahira ba a ganin shi a duniya, ita ce aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. To sai salisan na uku, arrafida, ɗin shi'a. Wa hum alladhina yatabarra'una, sunu inda suke fito na fito min ashabi Muhammadin, daga sahabban Annabi Muhammad, wa yusubbunahum, suna zagin su, wa yantaqisunahum, sannan suna tauye darajar su, bal wa yukaffirunahum, suna kafarta su, wa yunkiruna adalatahum, suna inkarin cewa ba adilai ba ne, suna ƙoƙarin wato cusa munafikai cikin sahabbai. An fahimta? Kuma kullum muna faɗa musu munafiki daban, sahabi daban. Ba yadda za a yi munafiki ya zama sahabi. Munafiki bai ma zama musulmi ba, ballantana ya zama sahabi. Ko kuwa ka je ka bincika duk ayoyin Qur'ani tun daga farkon su har ƙarshen su, surorin Qur'ani, duk surar da kaga Allah ya ambaci munafikai, in dai ba suratul Ankabut bace, to surar a Madina ta sauka ba a Makka ba. Ka karaɗe Qur'ani kaf ka gani, duk inda kaga Allah ya ambaci munafikai a Qur'ani, idan ka cire suratul Ankabuti, ba ita bace Makkiya, to duk surar da kaga Allah ya maganan munafikai zaka ga a Madina ne ba a Makka ba ne. Haka da inda kaga Allah ya ambaci kalman almaradu, rashin lafiya a Qur'ani, in ka cire suratul Muddathir, duk surar da kaga Allah ya ambaci kalman almaradu a Qur'ani zai wahala ba madaniya bace. Menene dalili? Saboda a Makka duk wanda kaga ya shiga addinin musulunci da gaske yake. Duk dalilin da zai sa a ji tsoron Annabi a ɓoye masa wani abu babu. Kuma wa'incan duka an ambace su ne ishara cewa Annabi zai bar Makka zai tafi Madina. Kamar yadda kaga tun a cikin suratu Taha ya ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni. Ita ce aya ta 114 cikin suratu Taha, ishara ne cewa Qur'ani zai kammala, zai zama sura 114 ne. To wannan shine rawal Kulaini Kulaini ya ruwaito bi isnadihi, da sanadinsa, ila Abi Abdullahi annahu qala, ya ce irtadda nasu, mutane sun yi ridda ba'adan nabi, illa salasa, sai uku, mutum uku kawai suka rage: al-Miqdad wa Salman al-Farisi wa Abu Zar. Wannan ya zo cikin Raudatul Kafi lil Kulaini a shafi na 202. Amma sun ta karawa har ya kai mutum tara. Mutane da annabi ya bari addinin musulunci baya ba duna ba su wuce mutum tara ba a shekara 23. Ko a garin Kano aka ce wani malami zai karantar da mutane shekara 23 yana karantarwa, da aka zo aka bincika, da kira ka samu mutum tara mutanen kirki cikin wanda ya karantar. Sai aka baka takarda aka ce kai makin wannan malamin ya ci nasara ko ya faɗi, me zaka ce? Ya faɗi. Wannan maganan da annabi Allah ya ce masa wa yuzakkihim, ka tsarkake su, sai ya zamanto dukkan taskiyar da ya yi bayan ya gama ta shekara 23, da ƙyar aka samu mutum tara mutanen kirki, duk mutanen banza ne. Allah ya kiyaye. Wa qala Sharafuddin al-Musawi ar-Rafidi, Sharafuddin yana faɗa yana cewa inna asalatal adala, lalle asalin adala fi sahaba, akan maganan sahabbai, min ma la dalila alaihi, abu ne wanda babu dalili akan shi. Daga nan za ku fahimci maganan cewa sahabbai ba adalai ba ne. Daga ina wannan mutumin ya ɗauko ta? Daga Shi'a ya ɗauko ta. Walau tadabbarul Qur'an al-hakim, da sun yi tadabburin Qur'ani, yana nufin Ahlus sunna, lawajaduhu, da sun samu Qur'ani mashhunan bi dhikril munafiqina, da sun samu Qur'ani yana cike da ambatan munafiqai, minhum, daga cikin sahabban. Kun ga mun ce muku sahabbai daban, munafikai daban ko? Bal ma hasali duk wanda ka gan shi da aqidan nan, aqida ce ta munafikan. Dan munafikan su suka fara zagin sahabban annabi a Madina. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, me suke cewa? Anu'minu kama amana sufaha. Ai su suka fara cewa sahabban annabi wawaye. Duk wanda ka gan shi da aqidar, to kan aqidar wa'ancan munafikan yake kai. Kuma ya zo yana tuhumar wani dawa da munafunci. Su ne suka ce la in raja'ana ila al-madinati a'azzu min hal azal. Saboda haka ka zo kana tuhumar mutane da munafunci, ga alamar munafunci tattare da kai wacce ko shakka babu. Ka gani? To arrabi'a, na huɗu, su ne az-zanadiqa, zindiqai. Wa hum alladhina azharu al-islam, su ne wa'inda suka bayyana musulunci, wa mutaba'atar rusul, da bin manzanni, amma wa abtanul kufra, sun ɓoye kafirci, wa mu'adatin lahi wa rasulihi, da kuma gaba da Allah da gaba da manzon Allah. Wa qad ankaru sunnata ahadaha wa mutawatiraha, sun yi inkarin sunna, sunnar da take mutawatira da kuma sunnar da take ahad. Wa wada'u adadan min al ahadith al batila, sannan suka kirkiro hadisai na ƙarya a makwafin kuma wa'incan hadisan da suka ƙaryata. Ko duk me? La isqat haibatu sunna, saboda kayar da kwarjinin da sunna annabi take da shi, wa tashwihi, da kuma ainihin wato bata sum'atul islam, duk wani abu da ake ji yana da kyau na musulunci sai sun bata shi. Kaga yanzu mun samu firka guda nawa? Al-Khawarij ɗaya ko? Sannan mun samu nawa? Mu'tazila, Arafida, sai zindiƙai. To shi wannan kasa cikin zindiƙan, dan shi a babun shi an cin ma tashayya a sun mata zandaka, ya yi da'awar shi an cin, sannan ya wuce ma abin da 'yan shi amma ba su faɗa ba ya faɗa. Da akwai abin da sun tabbatar da shi a littattafansa sun yadda, amma shi ya inkarin abu bai yadda ma. To nan gaba dama na ce muku ku jira, daga nan kuma in ba sa'a ba sai dai ficewa daga musuluncin gaba ki ɗaya. Dan wallahi wannan bayan Allah da yake taba narin su da yan ɗariƙu sun ce dama karamar Shehu Tijjani ce ta bayyana. Haka suka ce wai Shehu Tijjani ya ce wa man sabbana walam yatum mata kafiran, duk wanda ya zage mu in bai tuba ba to sai ya mutu kafiri. Haka suka ce Shehu Tijjani ya faɗa. To kaga wannan kuma fahimtar su ce ko kuwa? Yawa. Wa amma al-mu'asiruna, amma yan zamani, alladhina ta'anu fil jami' as-sahih, wannan shine sunan su na yan. Idan kuka lura akwai wani ɗan Kala Kato da muka yi munazara da shi, ana ce masa Masassaka. Ai za ku ga abin da shi wannan zindiƙin yake na Kano, ai za ku ga yana ɗauko shi yana sakawa a shafin shi. Idan babu alaƙa mai haɗa su? Ba abin da ya haɗa su. Amma za ku ga ya ɗauko.
Idan wannan yayi saboda da'awar taimaka musu take, sai kaga ya ɗauko ya saka. Wa ha'ula'i ta'assaru, wa'annan sun tasirantu bi manhajil khawarij, da manhajin khawarij, fi ta'na fi sunnatin nabawiyya, wajen suka sunnar annabi. Fa za'amu, suka faɗi cewa anna sunnata la yuhtajju biha mutlaqan, cewa sunnar annabi ba za a kafa hujja da ita ba ta kowane ɓangare. Wa innama lihtijaju, kawai ana kafa hujja ne bil qur'anil karim faqat. Wannan ba shi ba ne ra'ayin yan kalakato. Wa bannu anna zalika, sai suka yi zaton cewa wannan fa ahwatu ladayhim lidinihim, shine mafi cire shakka ga addinin su. Shi yasa ai da ya zo yake cewa wai hadisan nan su suka rarraba kan mutane. Nace to ai ku da kuke da awa Qur'ani, ku ya kamata ka ku saɓani. Su ma sun sassaba. A cikin su akwai mai sallah in ya zo mata ya sare yake gwargwadon lokacinsa, gwargwadon sallarsa. Akwai wanda zai yi azhar, ya la'asar, ya magariba, ya isha, ya asuba kamar yadda muka yi. In ka tambaye shi mai hujja, sai ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masana, sai ya ce sallar asuba. Wa sulasa sallar magariba, wa ruba sai ya ce azhar da la'asar. Dan Allah duka dan neman wa. To shi yasa kullum nake cewa Allah ya sakawa malamanmu magabata da alheri. Abubuwan nan na addini da kuke gani, kowane irin abu sai da suka nemo masa dalili suka kafa shi. Idan ka ƙudurci aƙida sannan ka tafi neman dalili, to lokacin abin da ba dalili ba sai ya zama dalili. Shi wancan na Katsinan masussuka da ya je program a Ƙibla FM akan sallah, ya sake ya sake yana so ya gamsar da mutane kan sallah, amma ya kasa gamsar da su. To sai aka samu wani ɗan ƙalaƙato, shi kuma bai yadda da sallar la'asar ba, sallar azhar sai asuba sai magariba sai isha'i, saboda ya ce Allah ya ce wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layl, haka ya ce la'asar ba ta ciki. To sannan shi sallah a wajen shi haka yayi har hado wa qumu lillahi qanitina aka samu tsayuwa, warka'u aka samu ruku'u, wasjudu aka samu sujjada. To shi kuma sannan da sallar azhar din da asuba din da magariba da isha din duk bai wuce raka'a ɗaya. Sannan ba a karanta Qur'ani, dan ba zai zo ka zo kana karanta Qur'ani kana ta ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abudini, bai raina Allah kake, zaka ce Allah. To sai aka ce mai zo to a yi munazara da shi da wancan. Kaga yanzu dan Qur'ani da dan Qur'ani an ci karo ko? To sai aka ce ya zo a yi munazara, sai ya gudu yake zuwa. Ya ce ya fahimci ana so za a kawo rudani tsakanin masu Qur'ani, sai ya gudu. To inda a ce Qur'anin ne da da'awar riko da shi shi kaɗai ke sa kar a samu matsala, su da bai kamata a samu matsala ba. Sannan ƴan Kala Kato irin masu irin cire takalmin nan, ban sani ba ko nan kuna ganin su, eh yanzu babu su yanzu ko? Wanda za ka ga mutum ya zo cikin kasuwa da ɗan ƙur'anin sa ya ɗan inda da dare ne kunna ya fitilarsa shi kaɗai, ko ba wanda zai saurara, ya je ya dawo daga shi sai mai jan bakin ya ja, mai jan bakin ya ja yana fassara, ya je ya dawo, shi kuma mai jan bakin yana haƙiƙa, su biyu su kaɗai. Ban sani masallacin kasuwa ko kuna ganin su ko? To su kuma su ma a yan ƙur'anin su ma irin tasa fahimtar daban. Yawa da ga mutum shi shi kaɗai ba ruwan shi, yana numfashi ko? In ka zo za ka mai tambaya sai ya ce za ka yi jayayya da ƙur'ani. Dama Allah ya ce wa yajadilul ladina kafaru bil batil wa yahtajjuna, suna kafa hujja bi hujjatin wahiya, da hujjoji masu rauni, wa shubahin mutahalika, da shubuhohi waɗanda suke masu hallakarwa. Iz qalu, lokacin da suka ce inna ma kutibatus sunna, ai an rubuta sunna ne ba'da nabi, bayan annabi, bi muddatin tawila, da lokaci mai tsawo. Wa inna ruwata hadhihi al ahadith, masu ruwaito wannan hadisan, qad yatra'u alaihim al khata' wan nisyan, ai kuskure da mantuwa na iya bujiro musu. ولهذا saboda wannan, la yujzamu, ba za a yanke ba, bima yarwuna, da abin da suke ruwaitowa, ila ghairi zalika, zuwa ga wani wannan, min turhati, Na ainihin wato banna wa shubahati, na shubuhu alfasida, wacce take batacciya, alkasida, wacce take kareya. Kun ga wannan in ka hada da wancan mun samu ɓangare na shida kenan ko? A da muna da me? Khawarij ɗaya kenan ko? Muna da mu'tazila biyu, rafida uku da huɗu ko? In ƙur'anin kaga guda biyar kenan. Sai al'aqalaniyuna, wa hum al-mu'tazil mu'asira, su ne mu'tazilan wannan zamanin. Li'annahum yaltaquna, domin suna haɗuwa ma'al mu'tazila fil usul wal afkar, sun haɗu da mu'tazila a usul da kuma tunani. Wa min zalika, daga cikin wannan, taqdisuhum lil aqal, tsarkakewar da suke ba hankali, wa taqdimuhum lahu, da gabatarwar da suke wa hankali, ala kitabillahi wa sunnati rasulihi, akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a gurin mu Ahlus sunna kowane irin abu ana kure shi. Yanzu nan ai da muke nan zaune muna magana gashi da lasifika ko wanda ke nan ƙerere yana ji ne saboda yana kusa. Amma idan ka yi gaba za ka daina jiwa ba tare da na daina magana ba, dan an ƙure jinka ne shi yasa ka daina jiwa. Kana zaune in ka fita in ka kalli sama wata rana sai ka ganta sama shuɗiya ko ka ganta wa fara. To saman shuɗiya ce ko fara? Ganin ka aka ƙure ne kake kallo ta haka. Amma da gasken saman shuɗiya ce ko fara? Baka da wannan tabbacin. Amma saboda an ƙure ganin, amma sai idan ka yake nuna maka haka. To haka abubuwa suke na addini, shi yasa ba kowane irin abu ake aunawa da me ba, da hankali ba. Wannan ita ce ka'idan Ahlus sunna, hankali taimaka maka yake wajen fahimtar nasi. Shi yasa Ibnu Taymiyya tun da ya zo ya rubuta Dar'ut Ta'arudul Aql wan Naql, aka ce har duniya ta tashi ba za ka taɓa samun, in dai kana maganan hujja ce ta hankali da hankali, Ibnu Taymiyya ya riga ya rufe wannan babin, har makiyan shi ma sun yadda, har makiya sun yadda. To sannan wa qad ta'ana al-aqlaniyuna, masu hankali sun yi suka al-ma'asir na wannan zamanin, fi ahadith kasira, cikin hadisai da yawa, fi sahih al-imam al-Bukhari, cikin littafin al-imam Bukhari, bi hujjatin annaha tukhalifu al-aqla, da hujja cewa wai ta saba mawa, ta saba ma hankali. Fa akhamu uqulahum, sai suka shigar da hankalinsu fi ma la majala fihi, fi ma la majala laha fihi, cikin abin da ba yadda za a hankali ya zamanto yana da shiga ciki. Domin dukkan matsalar da take da alaka da gaibu ne, ba yadda za a hankali ya samu shiga ciki. Yanzu misali, ya ba yana cikin abin da wannan ya karyata ba, ya karyata mi'raji. Menene dalilin sa karyata mi'raji? Ai shigar da hankali ciki. Domin ko a wannan zamanin yanzu, ku rabu da mutum yau da daddare ya ce maka ya je Saudiya, sannan ya je sama ta bakwai, ya ji ya leƙa wuta, ya je ya leƙa aljanna, ya dawo dare ɗaya. Ai kaga yana gama magana tashi za ka yi ka kakkaɓe mai, ka kakkaɓe riga ka kace a wannan renin wayo ne ko ka gani. To amma tun da Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ba da labari, abin da ya fi haka nisa ma zai yi. Shi yasa suratul Isra'i ita take da alaƙa da me? Da Isra'i. Suratul Najm ita take da alaƙa da Mi'raji. Wanda duk ya san Qur'ani ya san haka tsarin yake. To wala taqata laha biha, ba su da iko akanta. Fadallu, sai suka bace, wa adallu, kuma sai suke batar da wasu. Salisan, na uku, arrafidatul mu'asiruna, yan shi'a na wannan zamanin. Wa hum imtidadun li aslafihim al-awa'i, su ci gaba ne na magabatansu da suka gabata. Walakinnahum zadu alaihim, sai dai sun ƙara akan na magaban, fi tu'unihim fi sunnatil mutahhara. Kun san abin da zai baku mamaki? Kun san mafi yawancin hadisan da yan shi'a ke tuhuman Ahlus sunna akwai su a littattafan shi'a? To lokaci yayi da zan dinga fito musu da hadisan a hankali a hankali. Yanzu ta hadisan cewa annabi ya fi tsari a tsaye da suke zagin Ahlus sunna da shi, akwai wannan hadisan a littattafansu warai. Kuma lokaci yayi da zan ja hannunsu nuna musu bakin ga inda yake a littafinsu. Yawwa, ranar nan mun tattauna da wani, ya je ya ɗauko hadisin cewa gashi an ce Umar zai yi musafaha da Allah gobe alkiyama. Hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah.
Na ce mai hadisin bai inganta ba, kuma bai san cewa shi ma akwai irin wannan hadisan a littafinsu ba. Sai na ce kaga bambancin mu da ku, na farko mu da yake zai zo a namu bai tabbata ba, amma ku ya inganta a gurin ku cewa sai da na Ali zai musafaha da Allah gobe alkiyama. Kai kuma ya zaka yanzu? Kaga bayan da zaka yi. Shi yasa duk hadisan da wannan ya ta kawo waye ta suka da sunan zai ba annaba kariya, kuma da sunan cewa wai abin da ke wajen shi a kaso 75 gaskiya na gurinsu, bai san cewa ba mafi yawanci akwai a littattafan shi'a da ma ƙarin da babu a littattafan sunna, bai san wannan ba. To shine malam yake cewa wa qad wajjaha haula al mu'asiruna, wa'annan na zamanin sun fuskantar da sihamahum kibiyoyinsu na hawas sahihaini, ta ɓangaren Bukhari da Muslim. Wa kana hadafuhum al-awwal, manufarsa ta farko shine at-ta'ana, suka, fil jami'is sahih, a cikin littafin jami'is sahih, wa fi mu'allifihi, da kuma wanda ya wallafa littafin al-Imam al-Bukhari. Wa qad allafa Fathullah an-Namazi al-Asfahani ar-Rafidi, ya rubuta littafi wannan malamin wanda ya rasu hijira 1399, kitaban, littafi, fi naqd al-jami' as-sihah sahih lil-Bukhari, asma'u, ya sa masa suna al-qawl as-sirah fi naqd as-sihah, sunan littafin kenan. Sannan ina ganin ma banda shi akwai Ayatullahi Subhani, wanda na zo da wani littafin shi ƙwaya ɗaya, shi ma na ga ya rubuta wani littafi alƙawlin sara fil Bukhari wa sahihi. Da haka duk wannan maganan tashkikin da kake gani wasu na ɗaukowa su yi ƙoƙarin sawa akan Bukhari, abin zai zama baƙo ne a gurinka in dama baka bibiyar shibohin, baka san su ba. To shine yake faɗa wa hashahu, ya cika shi bisabbil Imam al-Bukhari, da zagin al-Imam al-Bukhari, wa ittihamihi, da kuma tuhumar al-Imam al-Bukhari bi adadin min tuham al-batila, da tuhumomi masu yawa, wa ta'an fi ahadisin jami' fi ahadisi jami'ihi, sannan fi ahadisi jami'ihi, wato da kuma tuhuma a cikin hadisan da al-Imam al-Bukhari ya sa cikin aljami nashi. Kun ga yanzu mun samu kaso nawa? Shida. Rabi'an, sai na al-hadasiyuna. Su wa'annan alhadasiyuna ɗin nan, wannan malamin Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya yi ta'arifin su da cewa idan an ce alhadasiyuna, su ne ashabul hadasa. Ashabul hadasa ɗin nan ya ce hum qaumun yastatiruna bi adamin naqdi bi qawaid al-lughah al-arabiyya, wato mutane ne da suke boyuwa cewa ba za a dinga naƙadi ba, addini ba dole ba ne ya tafi akan ƙawa'id na lugar Larabci. Yace yana daga cikin da kuma ƙawa'id na hatta waƙa yadda ake yin ta a Larabci, yadda Larabawa suka tsara. Sai ya ce wa fil batil, a ɓoye kuma suna ɓoye kafirci, suna kuma ƙulla makirci a addinin Musulunci. Yace wa qad wasabu ala wasa'ilil i'lam, sannan kuma sun zabura wajen riƙe kafofin yaɗa labarai don yaɗa shubuhohinsu. Wa hum ba'dul muntasibina lil Islam, su ne sashen waɗanda suka jinginu zuwa ga addinin Musulunci, wal uruba, da ƙasashen da suke na Larabawa ne amma asalinsu da ba Larabawa ba ne, mimman a'jabu bi thaqafatil gharbiyya, waɗanda suka tasirantu da wayewa Turawan Yamma, wa naqdiha, da naqadin da Turawan Yamma suke yi, limawruthiha addini, ga abin da suka gada na addini. Fa aradu an yutabbiqu dhalika ala nusus ash-shar'iyya al-islamiyya, sai suke so kuma wai naƙadin da Turawa suka yi kuma addini wa kuma shi suke sai sun ɗauko sun ɗabbaƙa ƙarƙashin nassoshi na shari'a. Shi ma wannan kullum ba abin da yake ta cewa ba, Turawa Turawa, kada Turawa su yi ihu, kada Turawa su gani, kada Turawa su yi kaɗa. Sai yake cewa liyan hadu, dan su zaburar, bil ummatil islamiyya, ga al'ummar Musulunci, na hawa taqaddum, ta ɓangaren ci gaba, wal izdihar fi za'amihim, da kuma ya zamanto tana iya gogayya da cunkoso da al'ummar da suke tsere mata wajen ci gaba. Saboda me? Saboda ainihin wato a wajen rayawarsu. Ina kallon ana wata tattauna a tashan Wisal, sai na ga wani ya rubuta kwamen yana cewa sai an yi magana sai ku zo kuna cewa ya aka Turawa suka tsere mana suka fi mu ci gaba. Ya ce ta yaya ba za su ci gaba mu zauna inda muke? Kun zo abin da ya faru shekara 1000 kuna ta tattaunawa akan shi.
Yace maimakon ku yi tunanin abin da za a yi nan da shekara 1000 mai zuwa, kun ya ce kun zo kun zauna abin da ya wuce shekara 1000 kuna tattauna a kan shi, maimakon ku yi tunanin abin da za a yi nan da shekara 1000. Kagan ka kalli magana ta sai ka ga kamar gaskiya ce ko? To amma ba yanda za a yi, wasu matsiyata sun yi in bisarin shubaha, suna so su ruguza addini da ita, kuma kaga ai dole a je a ba addini kariya ai, ko kuwa? To shine yake cewa walidhalika, saboda wannan ne ta'amalu, suka yi mu'amala ma al ahadisin nabawiyya amma, tare da hadisan annabi ga baki ɗaya, wa hadisus sahihain khassa waqfan, wato tare da hadisan Bukhari da Muslim a keɓance, wafqan lil ma'ayir al gharbiyya, tare da tsayawa da ma'auni irin na Turawan yamma, wa adduha mawrusan tarihiyan, suka ƙirga cewa ka galibin hadisan nan fa kai da kayan da aka gada ne a tarihi, intaha waqtuha, ai lokacin ta ya riga ya wuce, ba kowane ba ne za a bata lokaci ana jiran wai sai hadisi ya ce a'a. Walihada kanu yastahzi'una, saboda wannan ne suke yin izgili bil ahadith, ga hadisi, khususan ahadith as-sahihaini, musamman ma hadisan Bukhari da Muslim, wa sahih al-Bukhari ala wajhi akhas, da kuma littafin Bukhari a fuska keɓantacciya. Wannan shine abin da suke yi. Khamisan, sai al-mustashrikuna, orientalist ko Malam Sadiq kure yan boko, wataƙila in mun gama mu baka dama ka zo kai mutane bayani su ai orientalist ɗin nan ko kuwa. Wa humul marja'iyatul asasiyya, su ne marja'i na asali li kulli ta'inin al mu'asirin, ga duk wani wanda zai soki addinin musulunci. To al mustashrikuna, mutanen da za su yi karatun addini ba musulmi ba ne, ba dan su yi addini ba, dan su ruguza addini, haka suke yi. Alladhina sabaqa zikruhum, wanda ambatan su ya gabata, wa ala ra'si ha'ula'i almustashrikina, akan shugabannin waɗannan orientalist din, at-ta'inina, waɗanda suke suka fi sunna, akan sunna, al-mustashrik Joel Steers, wani bayahude ne, in ka sa a Google zaka gan shi, kuma har littafi fa na ga ya rubuta al-aqidatul islamiyya menene menene. Kai in kana neman littafi kaga al-aqidatul islamiyya, ba sai ka ɗauka littafin arziki ba? To sai ka ɗauka zaka karanta, an ba sa'a ba baka san ba yahude ba ne ya rubuta shi, kuma al-mustashrik, sai ka je ka kwaso guba a ciki. Haka ake umuman. Wa qad allafa adadan min al-kutub, kuma ya rubuta littattafai da yawa, al-mushtamila, wacce ta kunsa ala ta'an fi sunna, akan suka ga sunnar annabi umuman, wa sahihaini ala wajhi al-khusus, kuma ya rubuta littattafai na zagin littafin al-Imam al-Bukhari, kuma bai yahude ne. Wa awrada fiha adadan min ash-shubuhati, ya kawo shubuhohi da yawa cikin littafin nashi, wal iftira'ati, yama al-Imam al-Bukhari kirkiran ƙarya wani guri, dan dama duk wanda ke iya ma Allah ƙarya da annabi, ya ma mutum ƙarya ya fi komai sauƙi a gurin shi. Su kuma dama Yahudawa daga cikin siffar su dama haka Allah ya ce: wa min ahli alkitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب. Za su faɗa ma Allah ƙarya kuma suna sane. Sannan Allah ya sake faɗa siffarsu ta biyu, ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhib. To wannan ita ce siffarsu. Duk wanda zai ma Allah ƙarya ya wa annabi ƙarya, to yana da sauƙi, kowa zai iya wa ƙarya, kowa zai iya wa ƙarya. Sannan wa awrada fiha a ina ne? ولهذا صارت هذه الكتب, saboda wa'annan littattafan nashi suka zamanto masdaran, shine tushe, wa manhalan, shine kuma wajen sha, likulli ta'irina fi sunna, ga duk wanda zai soki sunnar annabi, min al-mu'asirina, na wannan zamanin, wa min iftira'atihi, daga cikin kirkirar ƙaryar da yayi, ya ce anna sahih al-Bukhari, littafin Imam al-Bukhari, fihi kathirun min at-tahrifat, a cikin shi akwai tahrifat da yawa da aka yi. Wa anna al-Bukhari allafa kitabahu, wa al-Imam al-Bukhari ya rubuta littafin sa ne ta ta'asiri daqt al-abbasiyina, wato ƙarƙashin tasirin gwamnatin Banul Abbas ya rubuta wannan littafin nashi, wa ghairiha, da waninta, Min al-iftira'at, na ƙirƙirar ƙarya da yayi. To kun ga ana nuna mun cewa lokaci ya saura minti 15 ko minti 5 ko? To insha Allah za mu gama ai gobe. Al-mabahasu sani ahdafu ta'an fil jami' sahih. Menene manufar to masu suka akan littafin al-Imam al-Bukhari? Saboda haka sunnar annabi tana nan a matsayin ta na sunna, Qur'ani yana nan a matsayin sa nawa na Qur'ani. Qur'ani, sunnar annabi tana buƙatuwa zuwa ga Qur'ani. Ba yadda za a yi musulmi ya yi addini sai tare da sunnar Manzon Allah. Saboda haka duk wani matsiyaci da zai tsaya ya ce sai ya kawo sunnar annabi matsala, ma dama muna da rai, to ya jira sai mun iya ƙoƙarin mu. Kuma in Allah ya yarda, ka bar ganin in mun tafi za ka huta, ba za ka huta ba, Allah sai ya tashi wasu da izinin Allah. Ko kuwa wasu da ba suna ganin su Malam Jafar su ne matsalar su ba, kamar in sun tafi za su huta. Ba za ku huta ba. Kamar yadda kaga Allah, malam ya ce Allah ya hore ma sunna rijalu, to haka yanzu ma wasu suna nan a gefe suna karatu baka san da su ba, sai ran da wani abu ya kama wani ya zo yana fitar da wata matsala sai ka sha mamaki. Saboda haka za mu tsaya a nan, gobe insha Allah za mu ci gaba kuma za mu yi to shi ne
Saura minti nawa?
Saura minti 9. To me tambaya ka? Eh, magana wacce take a fili.
Wanda suke da tambaya za su tambaya ciki, ba sai ya rubuto.
Eh, ba haka ne. In akwai tambaya ko istibsari ko jan baki da wani ya ja na ja ba daidai ba, a yi mana gyara.
Wanda yake da
Dan gara a yi gyaran a nan, ba wani abu ba ne. Duk wanda ya sani ya san cewa dan na ja abu ba daidai ba ka gyara mun, ni ba wani abu ba ne. To ni annabi ne ko mala'ika ne? Ai Allah ba aiko ne ba, ko kuwa? Eh, ai an ce saura minti 9 ne. Eh, shi mai ɗauka. Assalamu alaikum. Eh, ba Allah ya ce wa tijaratin takshawna kasadaha ba? Kasuwancin da kuke jin tsoron in kun riƙe addini zai ruguje. Eh.
Wanda yake da wani guri da ya ja layi kawai.
Eh, wa alaikum assalam. Khawarij, to ina ganin wanda dai suka turo ya zo ya kashe Sayyidina Ali shine Abdurrahman bin Muljam al-Khariji. Amma ni a lokacin suna da wani shugaba ne? Shine ko? To kaji shine ra'as nasu, shi Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shi ya zo ya kashe shi. Eh.
Wanda aka ba da labarinsa a hadisin nan cewa zai zo da wannan sufofin shine Abdullahi ibn Zubair Kuwaisi.
To ko shine shugabansu? Eh, gaskiya akwai malaman da suke ishara cewa shine shugabansu na asali ta ɓangaren sifa, amma a aikace shi Abdurrahman bin Muljam al-Khariji don shi ya jagoranci abubuwan da aka yi, shi ya fito da abin. Akwai bambancin dama, mai fara abu daban, mai kuma shahara da shi daban, ko kuwa?
Sai wajen rasuwar Fatahul Lahi Alhaji.
Eh.
A ɗan an samu cewa da 99 kuma da 90.
Mene? A shafi na nawa? A shafi na nawa? Me ce?
Wajen rasuwarsa sai aka ɗan ce da 99 maimakon da 39, 1339.
Shiwa?
Rasuwar wannan bawan Allah.
Almutawafa 1339. Me na ce to? A to kuskure ne. In dai na faɗa, in ka ji na faɗa, to sabqul lisani ne aka samu, ko kuwa? Eh, sai me? 1339 ko? To haka shine daidai. In ka ji na faɗa aka san haka, kuskure ne. Ina ganin kaman yan uwa ba su da abin nan da yawa akan wannan abin. Allah ya sa mu dace.
Wannan shi wannan Aliyu da Amr bin As sahabi ko?
Ban gane ba. A'a, mutum uku suka nannaɗa, kowa daban aka turo. Akwai Barko At-Tamimi, shi aka tura ya je ya kashe ɗaya. In ka koma cikin littafin Hukubatun Min Tarikh na Malam Usman Al-Khamis ya kawo su, kowa da wanda aka tura mai. A cikin Ramadana suka yi mitin cewa a je a kashe su, amma shi ranar Amr bin al-As bai fito ba, shine limami. Sai aka yi rashin sa'a, liman ya fito, Liman bai fito ba, bai da lafiya, sai aka ce wani ya shiga ya ja sallah. Shikenan ya samu wancan ya daba mai wuka, ya ɗauka ko amur ne. Wanda suka tura ma ya kai shi sai na Mu'awiya bai nasara ba, ya kawo suka da wukar ya kauce, maimakon ya bar mai ita a ciki sai ya same shi a cinya. Amma wanda suka turo ya kashe sai da na Ali, shi kaɗai ne ya nasara wajen kashe sai na Ali. Eh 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 a sabuwar gandi ne tsakanin magariba zuwa isha'i. Sannan gobe ma muna da karatu a nan ko? Eh.
Inda aka tsaya za a dora insha Allah.
A'a, gobe da safe muna da makaratu kuma tsakanin magariba za mu yi lakta, ina ganin akwai alistiqama ne, haka aka ce. Eh, sai an yi me? To shikenan, ma za mu tattauna ko? Alaikum. Yana nan a raye, mu'asiri ne, mu'asiri ne, yana nan a raye. Ai kaji ya ce sai da ya nemi shawara sannan yin istikhara. Yana nan a raye, al-ustad ne al-musa'id bi jami'at al-Qasim, yana nan a raye. Wa alaikum assalam.
Tsakanin Shi'a da Mu'tazila suna da ɗan alaƙa ne, za ka ga Shi'a wasu suna gwada abubuwa da
Eh, suna da alaka. Ai akwai aqidun da asali na Mu'tazila ne Shi'a suka ɗauka. Ai kamar maganan cewa ba za a ga Allah a lahira ba, ai asali ba aqidar Shi'a ba ne, Mu'tazila ne. Eh, suna da alaka gurare kamar maganan korewa Allah sifa. A cikin rukunnan imani na Shi'a guda biyar, zaka ji suna ce maka akwai at-tauhidu, al-adlu, al-ilahi, an-nubuwa, al-mi'at, sannan al-imama. To idan dan Shi'a ya ce maka at-tauhidu, kakka ɗauka tauhidi irin wanda kai ka sani da ma'anan a kaɗe ta Allah, ba shi suke nufi ba. Kore ma Allah duk wata sifa da ya tabbatar wa kansa shine tauhidi a wajensu. Ka lura? To kuma wannan aqida ce ta Mu'tazila gaskiya. Eh, suna da alaka. Eh, wa alaikum assalam.
Magana Abdullahi bin Saba al-Yahudi ba zai zama kamar shine shugaban Khawarij ba?
Abdullahi bin Saba? A'a, ba zai zama ba. Aisha Abdullahi bin Saba'i a sai dai zamanto a ɗaya ne daga cikin wanda Shi'a suka yi amfani da shi, ana ce masa Ibn Sauda. Ka lura? Kuma in ka san aƙidun Shi'a har a zamanance, akwai abubuwan da Shi'a suke ba muhimmanci, Yahudu na ba shi muhimmanci. Ka san yadda jaki yake da muhimmanci a wajen Yahudu, haka jaki yake da muhimmanci. Har isnadin jaki akwai, daga jaki zuwa babansa jaki zuwa ga baban shi jaki. A'a, akwai wannan Sharafuddin Abdul Hussein Al-Musawi, shine wanda ya rubuta littafin Al-Muraji'at. Amma wancan shi mai lillahi thumma litarikh. Ai idan ka ji ana cewa Al-Musawi ɗin nan, galibi duk wanda ka ji ana faɗa nisba ne suke yi zuwa ga wai wanda yake da alaka da zuriyar Musa Al-Kazim. Eh, yana da alaka da gidan ma'aiki. Ka san in dai ciwa-ciwa ne ta wannan janibin, yanzu baka ga Zakzaky ba, shi ma jikan na Fatima ne. To wallahi wannan ba haka ake ba. Ku yanzu nan Kano ba har unguwa kuke da ita ba ta sharifai. Haka.
Shi wannan mai lillahi ya faɗa cikin kalmar cewa za a kashe shi kamar yadda aka kashe Malam Musa Kasa. Sun bi hanyar da suka kashe wancan ne, ko kuma shi hanyar da suka kashe shi ta bambanta?
Zai iya wa yanzu ga wannan Hussein al-Mu'ayyi yana nan, shi ma mu'asiri ne. In an tashi in kai bincike kasa Hussein al-Mu'ayyid, za ka gani yana da alaka da ɗan uwan Muqtada Sadar. Akwai wanda ya rubuta a Usulu Aqaidi Shi'a Ardan wa Naqdan, littafi ne yana da kyau ɗaliban karatu su neme shi. Usulu Aqaidi Shi'a al-Isne a Shari'a Ardun wa Naqdun. In ka samu mai bugu ɗaya, mujalladi ɗayan yana kaiwa shafi 1000 ko sama da haka. In ka samu mai mujalladi, yana kaiwa mujalladi guda uku. To da ya rubuta littafin, shi malamin malami ne babba, ya kai matakin yana karantarwa a Hausa, mataki na ijtihadi. Sai wani ɗalibi ya kai mai littafin, ya ce gashi ya karanta littafin ya raddi. To da ya karanta littafin ba zai iya yin raddi ba, shine dalilin da ya sa shi dole ya bar shi. A shi ma za ka ji kwanan nan irin tsangwamar da yake samu da kuma tasa shi gaba da suke yi ƙwarar gasken gaske. Da haka shi yasa akwai ɗalibai wanda suke jin Larabci suke iya fahimtar san ana magana da shi.
Akwai waɗanda ya kamata a ce suna saurara karatuttukansu da debate ɗinsu, zai taimaka musu musamman wajen sanin wasu matsaloli da suke da alaƙa da Shi'a. Akwai irin su Farraji Suhaibi, ko yanzu aka gama aka yi kasa Farraji Suhaibi da Sadun, to yana nan. Sannan akwai wani Sayyid Mazin, shi ma haka. Sannan akwai Rami Isa, shi Rami Isa dama sananne ne. Sannan akwai a irin su Khalid Wasabi, sannan akwai irin su Adnan Urud, irin su a da ire-iren su dai suna nan. Zai taimaka wa mutum ƙwarar gasken gaske wajen sanin wayannan matsalolin da cewa akwai irin su Abu Umar Albahis, shi kuma shi ma mutumin Misra ne, zai taimaka wa mutum ƙwarar gasken gaske. Shi a yanzu a duniya ba ƙaramin wahala take sha ba, ba ƙaramin wuya take sha ba wallahi. Yawa, saboda haka da yawa malaman su yanzu sun gudu, ba sa yadda ma a yi munazara da su, ba sa yadda. Yawa, a nan ne dai kawai. Kuma nan abin da ɗalibai suke buƙata, wanda za su yi aikin kawai suna buƙatar gudunmawar mutane ne wajen su mallaki littattafansu, don ba za ka iya fito na fito da shi abu in babu littattafansu a hannunka. Abu ne mafi sauƙi kai magana ɗan shi a yi dinan ya ce ƙarya ne babu. In an isa a kawo littafin, kuma ya san akwai littafin. Idan ya san ya ce ne ka kawo, ya san baka da littafin. An fahimta? Allah ya samu dace. Lokaci yayi da Allah a duba, duk wanda ya ji wani abu na kuskure zuwa gobe in mun dawo sai ya faɗa mana, sai mu gyara. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aba Malam Usman.